That's good. Ina wa'anda suke so su fara trading? Ina wa'anda suka fara trading kuma idan suna yin losing kuɗinsu? Ina wa'anda kuma suke son su haɗu da manyan traders na duniya baki ɗaya? So Bybit ta zo mana da wata hanya wadda ake kira da copy trading. Copy trading dama ce wadda aka ba duk wani wanda yake da ra'ayin fara trading, zai haɗu da manyan traders ta yanda zai yi investing a ƙarƙashin account ɗinsu, a yanda zai riƙa samun riba, zai riƙa samun 'yan kuɗaɗen shi. So da farko za ka shiga nan inda aka samu. So in ka shigo inda aka samu, za ka dibi inda aka sa copy trading. Gashi nan na aka sa copy trading, sai ka shiga. So in ka shigo nan, yawwa, in ka shigo nan za su baka wa'anda available, wa'anda za ka iya zuwa ka yi investing a ƙarƙashin account ɗinsu. So kafin nan kuma sun ba dama za ka iya dibawa ka ga wanne ne hankalinka ya kwanta da shi, wanda kana ganin in ka sa kuɗinka ba za ka rasa ba. So wanda ya zama professional ne akan trading. So ga na farko dai, sunan shi Cybertrend. So bari mu shiga. So wannan kamar ma already shi account ɗin shi ya cika, har wasu sun zo sun yi investing a ƙarƙashin account ɗin shi. Bari mu je akan na gaba. So wannan ga wani nan. Ga wani sunan shi Red Warrior, Red Warrior ko? So bari mu investigations akan account ɗin shi. So wannan Red Warrior gashi yana da 81 followers, yana kuma ya fara shi tun kwana 41 suka wuce. So bari mu diba mu ga. Gashi shi tun da ya fara trading bai taɓa losing ba, bai taɓa losing ba, kuma ba wai shi ya sa ba. No, Bybit duk abin da ya zan record ne suna aje shi a matsayin evidence. So ya yi trading a 21, amma gashi bai taɓa losing ba. So kun ga wannan za ka iya zuwa ka yi copy trading da shi, za ka iya saka kuɗinka a ƙarshen account ɗin ne. So bari mu taɓa copy mu ga shi nawa ne za ka iya yin investing. So kuma yawwa, gashi shi bakin $200 za ka iya sawa, abin da ya sama to above. $200 zuwa abin da ya sama za ka zo ka investing. So in ka zo ka investing a kai, idan ya je trading ne aka samu riba, duk abin da aka samu riba naka ne. Wannan $200 ɗin, let's say ka sa $200, maybe za a samu profit na $50 ko a samu $100. So cikin $100 shi kenan, wannan profit ɗin naka ne. Naka ne, za ka iya zuwa ka ce to cikin $200 da kake da shi a baka profit ɗinka da ka samu 50, sai a ci gaba da yin trading da sauran abin da ka saka. So ana yi, the more aka samu profit, the more za ka iya cire abunka. So kun ga wannan hanya ce mafi sauƙi ga masu ra'ayin son su fara yin trading. Wannan dama ce ta samu a gare ku. So yawwa, so kuma za ka iya zuwa wurin na gaba, ga sunan da yawa, sai ka bincika ka gani wanne ne kake da ra'ayin da za ka invest a ƙarshen account ɗin shi, ko kuma maybe kana da wani mentor wanda shi ma yana da wannan account ɗin na copy trading, za ka iya zuwa ka yi searching ɗin shi. So kun ga kamar Red Warrior da muka fara yin investigations a kan shi, bari mu yi searching. Gashi kun ga ya ƙara fitowa ko? Gashi shi ne wanda ya yi winning, at least ya yi winning 21 kuma bai taɓa losing ba. So wannan ana iya sa mashi kuɗi. So za ka iya zuwa kuma ka yi naka bincike ka gano wanne kai kuma kake da ra'ayin sama naka. So ga kuma wani blockchain, bari mu shiga wurin blockchain. So blockchain gashi shi yana da followers kusan 233, yana trending kwana 11 da farawa. So gashi shi kuma kun ga gashi ya zo ya yi winning kusan 37, ya yi losing biyu kacal. Ya yi winning 37, ya yi losing biyu. So wannan ma za ka iya zuwa ka saka mashi. Na ma fi yadda da wannan akan wancan da aka ce zero. So it depend dai duk wanda za ka yi. Shi kuma bari mu ga nawa ake investing.
So shi kuma gashi ya sauƙaƙa, daga bakin $50 za ka iya zuwa ka saka a account ɗin shi. So wannan ma za ka iya zuwa ka yi. So wannan hanya ce mafi sauƙi wadda Bybit suka fito ma da masu ra'ayin son su fara trading amma kuma ba san ta yaya za su yi su fara ba. Kawai abin da ake so, ka buɗe Bybit, ka yi verifying, sai ka zo inda na gwada ma, sai ka zo nan mu ka shiga, za ka ga inda aka sa copy trading. So sai a je a gwada, Allah sa mu.